Bismillahirrahmanirrahim. Sangartacce, babi na 14. Hanyar ƙofa ta yi da sauri za ta buɗe ta fita. Da kakkausar murya ya ce, "Uban waye baki izinin fita?" Da sauri ta jiyo, idanuwanta sun cicciko da ƙwalla. Mai matsalar mutumin nan da ita ne wai? Da yatsa ya nuna ta, gadon ya ce, "Dawo inda kike." A hankali ta fara tafiya ta dawo kan gadon ta zauna nesa da shi tana goge ƙwalla. Miƙewa tsaye ya je gaban firij ɗin da ɗakin ya buɗe ya ciro Farm Fresh yogurt ya cika glass cup sannan ya mayar cikin firij. Ya ɗau laptop ɗin shi da ke kan kujerar ɗakin ya dawo bakin gadon ya kalle ta. Yanda take ta share ƙwalla, wani irin mungun kallo ya mata ya ce, "Matsa ciki ke." A tsorace ta matsa cikin gadon ta jingina da bangon gadon a zaune tana share ƙwalla. Ƙirjinta sai bugawa yake yi. Ijiye glass cup da yogurt ɗin ke ciki ya yi a kan bedside drawer ya yi kwanciyarsa. Zama ya sa filo a kan kafar shi ya ɗaura laptop a kai tare da gyara zaman kanshi a filo biyu. Ɗaya haɗa yana daddanna laptop ɗin ba tare da ya kalle ta ba. Ya ɗauko yogurt ɗin yana sipping kaɗan-kaɗan yana danna laptop da hannu ɗaya. Sosai take share ƙwalla, duk hankalinta ya tashi, ta ƙara makewa a jikin gadon. Gashi sanyi take ji saboda yadda ya ƙara AC sosai, ya kai kusan minti 10 yana abin da yake yi. Kafin ya juyo da kai ya kalle ta, har lokacin share hawaye take da bayan hannu. Ya ɗaura fuska ya ce, "Ke," kamar bata ji shi ba haka ta yi, hakan ya sa ya daka mata tsawa. "Ke!" A ruɗe ta kalle. Glass cup ɗin yogurt ɗin da har yanzu ko rabi bai sha ba ya miƙa mata alamun ta zo ta karɓa. Girgiza mai kai ta yi, wasu hawayen na zubowa. Yadda ya kafe ta da ido babu alamun wasa ya sa ta ji gabanta ya faɗi. A hankali ta rarrafo zuwa inda yake ta karɓa tana kuka mara sauti za ta koma inda take ya ce, "Ke, a nan za ki sha." Gyaɗa mai kai ta yi, duk ta ruɗe don bata saba ganin namiji da singileti ba. Kaiwa bakinta ta yi ta fara sha duk yana kallonta, da gangan ya ƙara daka mata tsawa ganin za ta shanye. "Ke, na ce ki shanye duka ne?" Da sauri ta cire kwaf ɗin daga baki tana girgiza mai kai ta miƙa mai kwaf ɗin. Karɓa yana kallon yadda yogurt ɗin ya ma saman leɓenta layi kamar gashin baki. Za ta koma inda take ya harare ta ya ce, "Kar ki sake ki tashi." Zama ta yi duk ta rasa inda za ta sa kanta sai goge kwalla take da bayan hannu. Glass cup ɗin ya kai bakin shi, shi ma yana shan yogurt ɗin da ta rage yana kallon fuskarta. Ya tura hannun shi a aljihu ya ciro hanky ya miƙa mata ya ce, "Clean your mouth." Karɓa ta ta share bakinta ba tare da ta share inda yogurt ɗin ya ɓata ba ta miƙa mai hanky ɗin. Tana ƙoƙarin ɓoye hawayen da ke shirin zubo mata. Karɓa yi tare da ijiye kwaf ɗin akan bedside drawer ya kalle ta da lazy eyes ɗin shi. Murya tun ciki ya ce, "Bai fita ba, zo na share miki." Yayi maganar yana ɗaura hannun shi a bayanta. A ruɗe ta kalle tare da sakin kukan da yake cinta. Hannayen shi biyu ya ɗaura a bayanta ya jawo ta zui ta zo jikin shi. Janye hannun shi daga bayanta, lazy eyes ɗin shi akan lips ɗinta inda ya ya ɓata. Haɗa goshin shi da nata, da sauri ta sake kallon shi suka haɗa ido, a zabure ta fara ƙoƙarin miƙewa. Amma bai bata damar ba, hannun shi ɗaya ya kai da bayanta ya janyo ta ya haɗa ta da jikin shi da kyau. Shi kuma ya relaxing bayan shi a jikin bangon gadon. Ya sa ɗayar hannun ya kamo haɓarta yana kallon yadda ta rantsa ido kam tana kuka, jikinta har harbawa yake yi. Matso da kan shi sosai saitin fuskarta don suna jin numfashin juna. Kafin ya fito da harshen shi a hankali ya ɗaura akan saman upper lips ɗinta ya fara lashe yogurt ɗin.
Ƙoƙarin juyar da kai ta fara jin wani irin zurzur da jikinta ke yi har kunnuwanta. Ya saka hannayen shi biyu ya kafin fuskarta kafin ya ƙara fito da harshen ya fara lasan yogurt ɗin a hankali a hankali. Ƙirjinta na mungun bugawa, dogon hancin shi ya ɗaura akan nata dogon hancin ya ɗan jujjuyar da kanshi. Hakan ya sa hancin suka bugi juna. Tsayawa ya ba tare da ya raba fuskokinsu ba ya kalli lips ɗinta da ido, a hankali ya gangaro da bakin shi ya ɗaura akan lips ɗinta. Da sauri ta mayar da su ciki ta ɗaura bakinta gamgam tana nishi kamar mai asma. Murmushi ya saukar da hannuwan shi ɗaya ya kai gefen cikinta da ke da lafiya ya mata cakulkuli.
Da sauri ta saki bakin za ta yi ihu ya kama su. Wani irin kiss ya shiga mata, tana mutsu-mutsu iya ƙarfinta ta ƙwace bakinta, amma ta kasa. Sosai take kuka kamar za ta mutu, sai dai ba ƙara saboda bakinta da ya kama. Murginowa yana ƙoƙarin juyawa ɗauke da ita a jikin shi suka ji ƙarar laptop bam ya faɗa a ƙasa. Ƙaran ya sa ta daddage ta fige bakinta da yake neman katsawa. Da ƙyar tana mungun kuka, shi kuma ya juya da ƙyar ya kalli laptop ɗin shi da ke kan jikin shi yana faɗi wanwars a ƙasa. Dan sakin ta ba tare da ya cire ta daga jikin shi ba, ya miƙa hannu ɗaya ya sa yana ƙoƙarin ɗaukar laptop ɗin ya duba, dan akwai a whole lot of patient record a ciki. Fuska jikinta ta yi wuf, da gudu ta fita daga ɗakin tana haki. Ganin hularta ga gashinta duk a barbaje ta yi waje, a haka ya sa ya miƙe tsaye da ƙyar ya bi ta. Tsaye ya ganta tana falo tana faman murɗa handle tana ƙoƙarin buɗe ƙofar, yaƙi buɗuwa. Yana gab da iso ta ta samu ta buɗe ta fice. Kafin ta fita daga balkoni ɗin ya cin mata. Ihu ta buɗe baki za ta yi, ya ɗaura hannun shi akan bakinta yana hararanta tare da jawo ta jikin shi. Ta fashe da kuka, duk jikinta na rawa, ya kafe ta da ido. Daidai lokacin mami da tun ɗazu suka dawo sai neman ta suke ba su ganta ba. Ta tambayi 'yan aiki sun ce ba su ganta ba, hakan yasa hankalinta ya tashi. Ta fara zagaye gidan. Kamar an ce ta ɗaga kai, ta hango su tsaye, Ayan na ƙoƙarin saka mata hula. Da sauri ta juya, Ayan da ya ɗago kai ya ganta ya ce, "Good afternoon, mami na." A ruɗe ta fara ƙoƙarin fita daga jikin shi jin yana gaida mami. Sakin ta ya ta fisge hularta kanta a ƙasa saboda kunya. Dan jiyowa mami ta ta kalle su sau ɗaya kafin ta ci gaba da tafiya abinta, ta ce, "Saukar yaushe? Daughter, ki zo ki yi sallama da baba." Ta wuce abinta da sauri ta bi bayan mami tana saka hular duk a ruɗe. Bin yadda take tafiya ya da kallo kafin ya ɗan murmushin gefen baki, a hankali ya ce, "She has facial lips, soft skin, soft hands." Ɗan taɓa baki yayi kafin ya koma ciki ya ɗauko black sheet ya saka ya fito ya yi gadin don dubo monkey ɗin shi. Sai da ta tsaya ta gyara hularta ta mai da gashinta da kyau ciki kafin ta shiga ɓangaren kanta a ƙasa, sabida wani irin kunya da take ji. Babu kowa a falo, hakan ya sa ta yi stairs ta fara hawa. Daidai lokacin Big Mommy ita ma ta fito daga ɗakin baba riƙe da bowl ɗin fruit da fork tana ci. "Sannu da zuwa, Mommy." Wani irin faɗuwa gabanta ya har sai da bowl ɗin fruit ɗin hannunta ya ɓare. Da sauri Bilkisu ta tsuguna tana ƙoƙarin tattara fruit ɗin ta ce, "Subhanallah." Bayan ta Big Mommy ta bi da kallo, ta rasa me yasa duk idan ta ji muryar Bilkisu ko kuma ta kalli fuskar ta sai gabanta ya faɗi. Dan murmushi ta yi ta ɗago ta ta ce, "Ki bar shi, ke da baki da lafiya. Wuce ki tafi wurin babanki, ga ta can ta shirya, ba dan taso ba ta tafi." A hankali ta tura ƙofar, baba ce kaɗai tana ta faman daddanna tocin sikirin wayar da Abba ya sai mata, tana ganin ta ta ijiye ta ce, "Zo nan ta wajena." Har da ɗan gudunta ta faɗa kan baba sai kuka. Cikin kuka ta ce, "Baba, don Allah kar ki tafi ki bar ni, don Allah mu koma gida tare, bana son mutumin nan." Girgiza mata kai baba ta yi, fuskar ta ba alamun wasa, ta ce, "Da auren a kanki? Ai auren kenan, ki fara zama da shi kafin ki tantance ko ba ki san shi. Yaron mai halaye na gari haka. Haka nan zaki daure, kin dai ga iyayen mijinki yanda suke son ki, sai ki bi su sau da kafa. Kuma mijinki biyayya, in ya kira ki ki je, kar na ƙara jin kin ce ba ki son shi." Nan ta shiga yi mata wa'azi mai shiga da ratsa jiki. Mami ce ta shigo ɗakin da sallama tana murmushi. Ganin yadda Bilkisu ke kuka ta kankama baba ta ce, "Wannan kuka haka daughter, ki yi haƙuri kin ji, ba ga mu nan ba." Tashi baba ta yi tana ture ta ta ce, "Kin ga, sake ni, na fara latti, ba na son na yi dare fa a hanya." Ta fita da sauri don ba ta son ta yi kukan da take ji. Tashi ta yi, mami ta riƙe mata hannu ta fashe da wani kuka sosai. Hannu mami ta sa ta share mata hawayen tana murmushi ta ce, "Daughter na fa jaruma ce. Daina kukan, zo mu je mu mata rakiya." Hijabi ta ɗauka ta saka suka fita, sai uban kuka take mara sauti har waje. Tsaye yake kusa da baba sai magana suke wanda ba ta iya jin, amma fuskar shi ɗauke da lallausar murmushi. Buɗe ma baba ƙofar bayan motar yayi, da gudu ta je ta kankama baba tana wani irin kuka. Ciro ta baba ta yi daga jikinta tana lallashi, ta nuna Ayan da ya kamar bai ganta ba ya ce, "Ba ga mijinki nan ba kike ma mutane kuka? Ke dalla rabu da ni kar na make ki." Mami da Big Mom duk suka mata fatan alheri, an cika da kayan tsaraba ta kai ma 'yan Zaria.
Ta kalli Balkisu da ta kasa daina kuka, ta shafa kumatunta ta ce, "Allah ba da zaman lafiya, ki riƙe abin da na faɗa miki, kin ji?" Ta shiga motar da sauri tana ɓoye ƙwallon da ya zubo mata. Ayan ya rufe motar yana ma direba alama ya tafi. Tana ji tana gani baba ta tafi abinta ta barta ba tare da ya sake kallonta ba ya wucewar shi wurin Big Mom ya ce, "Big Mom, yunwa nake ji." Murmushi ta cike da jin daɗi ta ce, "Mu je na baka abinci, my boy." Suka yi wucewarsu suka bar mami da ke ta lallashinta sai da ta yi shiru sannan suka wuce part ɗinta. A falo suka zauna kanta a ƙasa, mami ta kunna kallo ta sa mata ziwar tana jin ta da hira. Sai a sannan ta ɗan saki jikinta, ganin haka ya sa mami ta yi sama don akwai kiran da take so ta yi. Kallonta dake duk da rabin tunaninta na gida don ba wani gane kan fim ɗin take ba. Ya daɗe tsaye a bakin ƙofa kafin ya shigo ɗakin, fuskar shi a ɗaure yana tafiya cike da izza. Kamshin da ta ji ya sa ta ɗaga kai da sauri tana ganin shi, ta miƙe tsaye da sauri za ta yi stairs. Da hannu ya nuna mata kujeran da ta tashi, gabanta na faɗuwa ta koma ta zauna. Apple ya ɗauka da ke kan haɗaɗɗen bowl a saman dining table sannan ya dawo cikin falon shi ma akan kujera ya zauna. Ya ɗaura remote ɗin da mami ta ijiye mata a kusa da ita ya canza channel zuwa na wrestling. Kafin ya kwanto ya ɗaura kan shi kan cinyarta yana gutsura apple ɗin da ke hannun shi yana ci. Duk da yana jin yadda jikinta ke rawa, hakan bai hana shi gyara kwanciya da kyau ba, yana cin apple ɗin shi ba tare da ya kalli fuskar ta ba. Stairs ta kalla don ko kaɗan ba ta so mami ta zo ta gansa a haka, sannan ta kalli fuskar shi ta fashe da kuka. Tana share ƙwalla ko kallon ta bai yi ba. A hankali mami ke saukowa daga stairs bayan ta gama wayar da take yi da Ummu Hanif, tsayawa ta cak. Hango Ayan yadda ya ɗaura kanshi akan cinyar Bilkisu yana kallo abin shi. Girgiza kai ta yi da sauri ta juya. Rashin kunyar Ayan ya girma tunaninta wallahi. Bari baban shi ya dawo yau yau ɗin nan za ta bashi matar shi su ta yi gidansu. Kallon agogon ɗakin ta yi ganin ƙarfe 3, kuma tun kafin azahar take ɗakin shi bata ga yayi sallah ba sa a hankali ta ce, "An yi sallan azahar fa." Sai a lokacin ya ɗan birkito da kanshi ya kalle ta ya ɗaura fuska ta ya ce, "Ke nake masallar dama?" Girgiza kai ta yi a tsorace ya ce, "Good, to ban ga damar yi ba. And you shut the wannan bakin naki ko na matsar da ke." Daughter, daga sama mami ta kwala mata kira a hankali ta ce, "Na'am," sannan ta kalle shi ganin bai da niyyar ɗaga ta yasa ta ɗaura hannuwanta a kan shi. Ajiyar zuciya ya sauke wanda ya sa ta tsorata ta janye hannuwan don ta zaci dukanta zai yi. Jin mami ta ƙara kiranta na biyu ya sa ya ɗaga ta tare da lumshe ido, da sauri ta miƙe ta yi sama da gudu ya bi ta da kallo yana murmushin gefen baki. Ɗakin mami ta shiga da sallama kanta a ƙasa. Cup mami ta miƙa mata ta ce, "Shanye wannan, ina zuwa." Karɓa ta mami ta tashi ta fita daga ɗakin a hankali ta kafa cup ɗin a baki ta shanye ta zauna a ƙasa tana jiran shigowar mami. Ba a jima ba ta dawo da ɗan babban bowl ɗauke da farfesun kaza da ya ji magani. Ijiye mata ta yi ta ce, "Zo ki cinye kafin ya huce." Murmushi ta yi don wallahi tana son kaza kafin a kunyace ta zauna a kan gadon da ta ijiye mata ta fara ci a hankali. Mami kuma na waya har ta ci iya cinta ta ji ta yi dam. Mami ba tare da ta yanke wayar ba ta kalle ta ta ce, "Idan ya ishe ki to ki shanye roman tas." Gyaɗa kai ta yi ta shanye roman kafin ta miƙe tsaye ta fito daga dan kai plate ɗin kicin. Hada ido suka yi da sauri ta ɗauke kai ganin har lokacin wrestling yake kallo kenan la'asar ma bai yi ba. Wannan wani irin ɗan iskan mutum ne, astaghfirullah ta ce ta shiga kicin ta ijiye kafin ta koma sama. Ɗakinta ta shiga kasancewar ba ta sallah yau ta yi zamanta tana wasa da wayarta.
Ko da daddare bayan Abba ya dawo da mami ta same shi da magana a ba mu Ayan matarsa su tafi gida, ba ƙaramin murna da daɗi ya ji ba. Waya ya ɗauka ya kira Ayan da ke part ɗin shi ya zo, ita kuma mami ta koma ta shirya Bilkisu cikin wani haɗaɗɗen lafaya maroon. Sannan ta haɗa mata magunguna da ta ce ta dinga sha kullum kafin ta riƙe ta. Su kai ta falon Abba. Haɗa su Abba ya yi musu wa'azi sosai sannan ya ƙara ba mu Ayan amanarta. Big Mommy ma ta musu, mami ma ta musu, sannan suka rako su har mota sai uban kuka suke. Ita dai yau ta bani mami da take gani ta ji daɗi ba, yanzu tafiya za ta yi ta bar ta kuma gidan wannan mutumin. A motar shi suka saka ta, ya kunna motar ya bar gidan yana murmushin ƙeta. Ganin tana neman kashe mai dodon kunne da kuka ya sa ya wani irin taka birki akan hanya.
A ruɗe ta ɗago kai da kakkausar murya ya ce, "Wallahi ko ki matsu ko na wurga ki akan titin nan. Na take ki na wuce." Gumtai ko tari bata ƙara yi ba har suka kai gidan. Mai hon mai gadi ya buɗe mai ya shiga ya fakin ya kalle ta ya ce, "Wuce ki fita ki." A ɗan tsorace ta buɗe ƙofar ta fito ta maida mai ta rufe. Hararan ta yi sannan ya kunna motar yama mai gadi hon yana buɗe mai ya fita da gudu don sauri yake yi ya je club. Su Fawaz tun ɗazu da Pops ke ta maganganun su suke kiran shi. Ta kai minti 15 a wurin kafin ta yi haɗaɗɗen flat ɗin da ta gani. A hankali ta buɗe ƙofa ta shiga tana kallon ko'ina. Yadda ya mata kyau, yanzu ita ne a gidan nan da wannan mutumin da ko sallah baya yi. Ita dai rayuwa bata mata adalci ba wallahi. Upstairs sai tana ta waige-waige, ko da ta kai ƙarasa gane wanne ne ɗakin ta, sai dai ta ga akwatunan aure a saman wardrobe ya sa ta gane wanda take ciki nata ne. A hankali ta zauna a bakin gado ta fashe da wani irin kuka, zuciyarta na mata zafi. Me yasa Isiyaka zai mata wannan abun? Ita yanzu ba ma fasa auren nata yake mata ciwo ba. Abin da ya fi mata ciwo shine haɗa ta da wannan mungun mutumin da aka yi. Dama taimako kan zama haka sosai take mungun jin kewar Baba, Sarayyana da Laila, Umma da Mama. Ƙanƙama fulo tai tana kuka ga wani tsoro-tsoro da take ji, a haka bacci ya awon gaba da ita. Wuraren 5 ta farka saboda kiraye-kirayen sallah na farko da ta ji. Bayan ɗakin ta shiga ta tsaya tana kallon ikon Allah, ga dai famfo amma ba ta ga inda za ta danna ruwa ya fito ba. Ta ce ko dai sun manta ne ba su saka ba, taɓa baki sai ta koma wajen showa ɗin, shi ma haka babu inda za ta danna ruwa ya fito. Kamar za ta yi kuka ta fito ta zauna a kan gado tana tunanin yadda za ta yi. Ta fi minti 2 a zaune kafin ta miƙe tsaye ta ƙara komawa bayan ta dudduba tap ɗin ta lalleƙa jikinsu irin ko dai ita ce take ƙauyanci. Ba ta iya buɗewa ba, amma ba ta ga abin da za ta danna ko murɗa ruwan ya zubo ba. Showa ta koma tana duba shi ma ba ta ga wani abu da za ta danna ya fito ba. Ƙarƙashin showan ta shiga don ta duba huji-hujin ko wani abu ne halan, kawai ta ji ruwa fes ya sauko daga showan yana jiƙa ta ba tare da ta danna komi ba. Wani irin ihu sai ta fito daga bayan tare da fita daga ɗakin gabaki ɗaya sai ci tana ihu har tana bugewa. Tsaye yake a kicin gaban coffee machine daga shi sai ɗan gajeren wando baya tsaya mai a cinya yana jiran kofi yayi ya zuba a kofi. Ya ji ihunta. Da sauri ya fita daga kicin ɗin, ba ma ta lura da shi ba, ihu kawai take tana kallon bayanta. Ta zo za ta wuce take hanyar fita daga falon ya riƙo ta da sauri. Ihu ta tare da kulle idon ta gam tana kuka sosai ta ce, "Wayyo Allah na, fatalwa ne a gidan nan ko aljanu ce." Ganin kamar ma ba ta hayyacin ta yasa ya fusgo ta ya haɗa ta da jikin shi ya zauna akan kujera yana jijjiga ta. Kamar ƙaramar yarinya a hankali ya ce, "Ke, buɗe idanuwanki, ni ne." Hannu ta ƙara ɗaurawa akan fuskarta ta rufe da ƙarfi, jikinta ko ina na rawa. Hannun shi ya kai ya cire hannayen nata daga fuska ya ce, "Ni ne, buɗe idon ki ki gani, babu kowa a nan." A hankali ta buɗe idonta ta sauke su a kan shi, sai kuma ta fashe da kuka ta rirriƙe shi tana nuna mai space. Waigawa yayi ya kalli inda take nuna mai, murya can ƙasa ya ce, "Menene, mai ya taɓa ki haka?"
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu. Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu. Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma Ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana saukar da daɗi a gaban mace, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce, daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan, idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin mai gidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa, wato abokiyar nishaɗi. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Don haka idan kana buƙatar yin odar maganinka, za ka iya tuntuɓar mu ta namban wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199.